Na da abin da za ku yi sai ki bari.
Amin, amin. Honorable SA. Bismillah. Assalamu alaikum. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Mu zauna ko? Bismillah. Kana nan ashe.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Wannan taro da aka zo yi, Allah, yanda aka fara shi lafiya, Allah ka sa a gama lafiya. Manyan baƙinmu da suka samu halarta wannan wuri, Allah shi mai da kowa gida lafiya. Allah shi haɗa mu a gidan aljanna. Wa'yanga bayin Allah da za a ba wa wannan gudunmawa, Allah ya ba su ladar abin da a ciki, sannan kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Bawan Allah da ya ba su wannan tallafi, shi kuma Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara rufa mishi asiri, ya ba shi kariya ta musamman. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wakilce shi Alhaji Mustapha, mai girma shugaban hukumar Hisba ta jihar Zamfara, Malam Umar Hassan, mai girma Senior Special Assistant ɗin mai daraja gwamna, Alhaji Bunu, mai girma Senior Special Assistant Human Capital Development, Malam Nura Surajo Gusau, sauran jama'a maza da mata, barkanku da zuwa. Na miƙe ne in maku barka da zuwa na wannan taro mai alfarma wanda Allah ya nuhe mu da samun ɗa na kirki mai albarka wanda ya zo ya yi magana ya je aurar da marayu, kuma ga kaya nan an kawo. Wannan ci gaba ne a gare mu Gusau wanda ba mu taɓa ganin irin shi ba. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka mushi da alkhairi, Allah ya mashi sakamako da gidan aljanna, Allah kuma ya yawaita mana irinsu. Alhamdulillahi, na gode.
إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ba malamina haƙuri, shugabanmu na Hisba, Malam Umar Hassan, ya yahe man, ba sai na yi cikakken miƙa duk gaisuwa ga manyan shugabanninmu na nan, a yafe man. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya gwada mana wannan rana mai albarka wadda zuciyata nan take cike da farin ciki. Ina tambayar ku don Allah, wa zai bincika mana farin cikin uwayen wa'annan ɗiya? Kowa ya san halin da ake ciki irin wannan yanayi, a ce an haɗa maka wa'annan kaya an ba yaronka, to wallahi iyaka alkhairi kai Allah ya haɗa ka da shi ga hannunka. Don haka wannan bawan Allah, zan ruhe da wani hadisi da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi magana. Ya ce ba wani mumini da ya sanya farin ciki cikin zuciyar mumini face Allah ya halicci wani mala'ika mai sunan farin ciki a sunan wannan mala'ika. Babu aikin da zai rinka yi wannan mala'ikan face ibada da girmama Ubangiji da majjada shi cikin al'amuransa, kuma duka ladan nan Allah zai dawo da ita ga wannan bawan da ya sanya farin ciki cikin al'umma ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan bawan Allah mai suna Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, Allah ya ja zamani, Allah ya maka albarka, Allah ya albarkaci zuri'arka, uwayenka da ba su duniya. Muna roƙo Allah a madadin mata gajiyayyu uwaye da ka sanya musu farin ciki cikin rayuwarsu, Allah ya sanya maka da zuri'arka farin ciki. Uwayenka da a can, ya Allah, Allah ka sanya mahaifinka, mahaifiyarka da mahaifinka surur cikin farin ciki cikin rayuwarsu, cikin waccan rayuwar da suke. Muna godiya ga Allah, kuma waɗanda na zo wa'annan wuri muna fatan Allah mai da kowa gidansu lafiya. Allah ya sanya ma kowa albarka da karɓa gayyata Da ya zo kuma Allah ya ƙara mana ire-iren wannan bawan Allah. Don haka madalla da ɗa irin Kabiru Mai Palace. Ni ma na ce madalla da ɗa iri ne, kuma ina roƙon Allah shi bani ɗa iri ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaihi wasallam. Amma ba'ad. Assalamu alaikum. Dukkan shugabannin da annan, ina neman afuwa, ba sai na tsaya gabatar da ɗaya bayan ɗaya ba domin babu isasshen lokaci. Abinda zan ce, alhamdulillah rabbil alamin. Abinda Honorable Kabiru Mai Palace ya yi yau abu ne abin a jinjina mishi, a yaba mishi, a mishi godiya, kuma a yi mishi fatan alkhairi, domin ya yi abin da ya kamata. Ya yi abu wanda ya shafi ɓangare uku. Ya yi ɗaya, ya shafi ɓangaren addini na Musulunci, ya taimaka ma addini. Na biyu, ya shafi kyautatawa ga rayuwa ta al'umma. Na uku, ya shafi harkar siyasar shi. Wannan ya nuna cewa ya isa a zaɓe shi ya yi jagoranci, ya yi wakilci ga al'umma da suka zaɓe shi. To alhamdulillahi, muna fata Allah ya bashi iko, ya riƙa mishi, ya ci gaba da gudanar da wannan ayyuka na alkhairi. Allah ya tsaya mishi, Allah ya taimake shi. Su kuma matan da za su amfana da wannan abin alkhairi, goma ta arziki da ya yi, Allah ya ba su zaman lafiya gidan mazajensu, Allah ya haɗa arzikinsu, Allah ya ba su zuri'a mai albarka. Sannan muna fata Allah ya sa ya ci gaba da gudanar da wannan abu ga sauran mata waɗanda a mabukata, waɗanda suka neman wannan taimako da tallafi ta kowane ɓangare. Alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi. Amma abu guda ɗaya, wannan taro an yi shi ƙarƙashin jam'iyya ta PDP, saboda haka dole mu gudanar da take na PDP, PDP, PDP. To Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaukaki wannan jam'iyya ta PDP, Allah ya ba sauran shugabanni da wakilai da PDP ta zaɓa domin su je su wakilce ta, Allah ba su ikon kyautata ma al'umma baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na wuri mai albarka. Masu girma manyan bakinmu, saboda gudun lokaci zan iya kiran sunayen ku da guda guda ba. Masu girma 'yan jaridu, masu girma mata uwayen amana, masu girma jami'an tsaro, salamu alaikum. A wannan lokaci ba abin da zan faɗa wanda ya fi waɗanda suka jawabin da waɗanda suka yi. Godiya ne za mu yi ga shi ɗan ɗanmu wanda ya Allah ya more shi ga zuciyar shi, ya yi aiki da shi kuma ya ba da wannan tallafi ga waɗanda suke da buƙata. Addu'a ta a nan shine, Ubangiji Allah da zai ɗaura wannan auren, Allah ya zaunar da su lafiya. Ubangiji Allah ya ba su albarkacin aure. Sannan muna addu'a ga mahaifin wannan ɗan ɗanmu, ɗan majalisa. Ubangiji Allah ji kanta da rahama, Allah ya rahamshe ta, Allah ya gafarta mata, Allah ya kula da ɗanta, yadda Ubangiji Allah zai ci gaba da zuga shi da iza shi domin ya ci gaba da tallafa ma al'umman Zamfara. Kamar yadda 'yar uwa ta ce, wannan taro na PDP ne, dole ne a yi taken PDP don a san cewa PDP ne, daga ƙarƙashin PDP ne, 'ya'yan PDP ne suka ba da tallafi. PDP! PDP! Ban ji ba, PDP! Salamu alaikum.
A fara da gode wa Ubangijinmu. To, ciyaman, ko in kammale gaba ɗaya manyan baƙinmu, maza da mata, mata 'yan siyasa, 'yan uwana, duka ina muku assalamu alaikum. To, alhamdulillah, dukkan mu, duk wata mace ta zo ta ga kayan ga sai ta ji farin ciki. Domin mu mata mu ne muka san darajar wa'anga kaya. Wallahi muna zuwa muna ganin su sai muka ji ranmu yayi haske. Kuma ba mu yi mamaki ba, Honorable Ahmadu Mai Palace ya saba ayyukan alkhairi daban-daban. Mutum ne wanda ka taimaka ma mata da matasa. Kuma alhamdulillah, alkhairin nan da ya kai, ya ga cigaba alkhairin nan da ya kai, domin ya ga Rawar da matasa suka taka akan wanga lokaci da ya sake dawowa. To alhairin ka shi ne ka kai ka wanga wurin. Don haka in ka yi alhairi, wallahi za ka ga alhairi. Kuma wanga abu ba mu yi mamaki ba, aikin shi ne. To alhamdulillah, muna roƙon Subhanahu wa Ta'ala, Allah ka ba shi ikon yin wanga aiki ko yaushe na alhairi. Sannan magana ta biyu, ciyaman na Hizba, Allah shi taimake ka. To ka ga fa irin aikin da muka so ai muna. Wallahi mu mata fa muna da jawarawa sosai, muna da yawa mu jawarawa, kuma muna so a wankar da mu, a aurar da mu. Ciyaman, a ƙoƙarta a ɗebe mu, a yi mana wa'anga kaya, mu tai mu shige ɗakunan mazajenmu, musamman mun ɗanɗana daular wanga mulki na Dr. Dauda Lawal Dare. Ubangiji rahama, Allah shi taimake shi, Allah shi ƙara mashi lahiya, Allah ka tsaya mashi. Alhairan da ya koro mana na samun ruwan sha, na samun albashi kan kari, na samun tsaro, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ka riƙa mashi. Ahmadu Mai Palace, Allah ka riƙa maka. Honorable, Allah ka tsaya maka, Allah ka sa ka yi haka, Allah shi taimake ka. Mun gode sosai.
Na aikin alkhairi na aurar da waɗannan marayu. Muna amfani da wannan dama mu jinjina mu wannan ɗan majalisa namu, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, akan irin wannan jajircewa wajen aiwatar da wannan aiki na alkhairi. Muna kuma ƙara kira ga sauran shugabanni da su yi koyi da ayyukan alkhairi na wannan bawan Allah. Mai magana ta ƙarshe ta yi kira ga malaminmu kuma shugaban Hizba na jihar Zamfara, Kwamanda Sheikh Umar Hassan Gusau, da zaurawa na nan sun zura ido suna jiranka. A hito mu da shiri a sabuwar shekara na aurar da waɗannan bayan Allah tare da kyautata musu kamar yadda takwaranka ya yi a jihar Kano. Muna fata Allah ya saka ma wannan ɗan majalisa da alkhairi, Allah ya taimaki wannan gwamnati tamu mai albarka. Wannan musiba ta matsalar tsaro da ke damun mu, Allah ke muna maganinta. Duk wanda ke da hannu a cikin wannan matsala ta kashe rayukan al'umma, Allah yana da rabon shirwa, Allah ka shirya da su. In ba su da rabon shirwa, Allah ke muna maganin su. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidajen shi lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hisba na jihar Zamfara, Malam Umar Hassan, da sauran manya. Malam Aminu, za ka kira sunayensu. Idan aka kira sunayensu, za su 'yan kwamitin za su jera su gaban kowane gado, kowace za ta tsaya ta kafin shi malam ya zo ya gabatar mata da wannan da sunayen. Za ka kira su, in ka kira su, 'yan kwamitin za su nuna masu.
Okay. Juwairiya Abdullahi. Hadiza Wali. A yi hanzari da Allah, a yi hanzari, ba lokaci. Musaiba Yakubu. Musaiba Yakubu.
A ƙyale ta nan tunda ta zauna nan. Da ka zauna shi an
Zainab Abubakar. Zainab Abubakar. Sa'adatu Abbas. Sa'adatu Abbas. Aisha Alhassan. Izzatu Abbas. Sai Nabila Abubakar. Nabila Abubakar.
Da Allah tare matan ne sai an tare su wani sun taso.
To ina farin cikin gabatar da shugaban wannan buki, Malam Umar Hassan, kuma shugaban hukumar Hisba ta jihar Zamfara, domin ya jagoranci hannunta wannan kayan tallafi zuwa ga waɗannan 'yan mata da suka amfana ƙarƙashin jagorancin Honorable Kabiru.
Masu nagarta daga Honorable Kabiru Abin Mai Palace, ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe a majalisar dokoki, zuwa ga ainihin Juwairiya, Nabila Abubakar. Allah maɗaukin sarki ya sa ma aurenku albarka. Allah maɗaukin sarki ya saka mashi alkhairi. Allah ya ji ƙan iyayenmu. Na'am, masha Allah. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ina amfani da wannan dama a madadin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, in gabatar da wannan kayan ɗaki masu inganci da nagarta zuwa gare ki, Izzatu Abubakar, Izzatu Abbas. Allah ya sa ma auren albarka, Allah ya saka mashi da alkhairi. Har yanzu a madadin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ina amfani da wannan dama in gabatar da waɗannan kayan ɗaki, kayan aure ga Aisha Alhassan. Allah ya sa albarka ga wannan aure, Allah ya saka mashi alkhairi, ya biya masa dukkan bukatunsa. Rahama mai jin ƙai, ina amfani da wannan dama a madadin ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, in gabatar da wannan kayan ɗaki masu inganci da nagarta zuwa ga Sa'adatu Abbas. Allah ya sa ma auren ku albarka, Allah ya saka mashi da alkhairi. Har yanzu da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, a madadin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, ina gabatar da wannan kayan ɗaki na aure masu inganci da nagarta zuwa ga Zainab Abubakar. Allah ya sa ma auren ku albarka, Allah ya saka ma wannan ɗan majalisa da mafificin alkhairi. Malama Safiya Yakub, wannan kayan ɗaki ne masu inganci, kayan aure, kyauta daga Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, domin ya zama cewa iyayenki Allah ya rufa musu asiri sun aurar da ke. Muna addu'a Allah ya saka musu alkhairi, kuma Allah ya sa ma auren ku albarka, Allah ya yawaita mana irin su. Zainab Abdullahi, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wannan kyauta ce ta kayan ɗaki a matsayin tallafi daga ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, zuwa gare ki da iyayenki domin ki yi amfani da su ku raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya saka mashi alkhairi. Ina gabatar da wannan kaya zuwa gare ki, Allah ya sa auren ku albarka. Malama Zainab Wali, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wannan kayan ɗaki na aure ina gabatar da su gare ki da kuma iyayenki domin raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Allah ya sa ma auren albarka, bin rafa'i wal banin, Allah ya saka mashi alkhairi. Sai Malama Juwairiya Abdullahi, ina amfani da wannan dama a madadin ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, gabatar da waɗannan kayan ɗaki kuma kayan aure zuwa gare ki da iyayenki domin raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka mashi alkhairi, Allah ya sa ma auren ku albarka, bin rafa'i wal banin. Wanda suka yi wannan ƙoƙari da ba da shawarwari, duk wanda ya ba da gudunmuwar shi, duk waɗanda suka halarci wannan gayyata suka yi fata alkhairi, Allah ya saka ma kowa da alkhairi ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Alhamdulillah.